Mai martaba Sarkin Kebbi Argungu yana kira gare ku da ku ji tsoron Allah, ku sani wannan nauyi ne aka aza muku na al'umma. Saboda haka wannan ba abin wasa ba ne. Ni da na wakilci mai martaba na gani lokacin da ake rantsuwa wasu a fuskokinsu suna wasa. Jama'a su sani wannan ba abin wasa ba ne. Abu ne wanda za ka tashi gaban Allah kuma ka yi bayani kan wannan nauyi da aka aza maka. Saboda haka duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah, ka tabbatar da kai ka ji tsoron Allah a duk wannan al'amarin da aka saka. Saboda haka wannan rantsuwa da aka baku ba rantsuwa ce ta wasa ba, wannan rantsuwa ce ta kama aiki na nauyin wannan ƙungiyar, riƙe sirrinta, biyar dokokinta, tare da kuma wanzar da adalci ga membobin nan da an kasa da kuma waɗannan fasinjoji da za su shiga mota kowane wuri kake. Saboda haka jama'a mu sani wannan nauyi ne babba. Mai martaba Sarkin Kabi Argungu yana kira gare ku ƙungiyar union, ku sani kamar yadda muka zo muka gani cewa wannan ƙungiya ita ta Argungu to kansu haɗe yake. Mun ga membobi na ko kuma mu ce shugabanni na NATO suna wannan wurin. Mun ga shugabanni na Akwakwa da Buje su ma suna wannan wurin. Mun ga shugabanni na 'yan kabu-kabu suna wannan wurin. Saboda mu abin da muka ɗauka, wannan ƙungiya ta Argungu duk wuri guda suke haɗe suke, bambancin sana'a ko kuma bambancin gidan zama na kawai a tsakaninsu, amma hankulan su duk guda ne. Muna fatar Allah ya sa albarka, ya sanya alkhairi a cikin wannan jagorancin da aka baku. Muna roƙon Allah ya sa wannan jagorancin da aka baku ya zama abin misali. A koyaushe aka zo za a yi biki irin wannan, to a tuna da ku aka wa irin wannan. Ban cewa tun muna ƙananan yara na sani Allah gatan bawa wannan wurin, daidai wannan wurin da irin wannan taron an taɓa yi ne, amma sama da shekara 35 zuwa 40 yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ba kyaututtuka, saboda wannan lokacin yana ɗaya daga cikin direbobin da aka yi waɗi wannan wurin bai taɓa yin haɗari ko guda ba. Saboda haka wannan lokacin aka bashi. Saboda har yanzu wannan abu yana cikin zuciyata. Haka jama'a ku sani, har wayo ƙungiya ta ci gaba da yin irin wannan. Duk direban da aka samu yana da da'a da tarbiyya, to a zo a yi biki irin wannan, ko da ƙarƙashin branch ɗin suna a nuna wannan mutumin direban kirki ne, mutum na mai daraja wanda ya san mutuncin sana'a da yake. Da fatar Allah shi mana jagora. Sai abu na ƙarshe wanda mai martaba ce in kira gare ku ƙungiya shine ku sani wannan sana'a ta ku sana'a ce mai daraja. Ku sani wannan sana'a sana'a ce ta amana. Yau an wayi gari mutum zai ba da makudan kuɗi a kai mishi wani gari, sai zo a tasha ya samu mai littafi ko ya samu direba ya miƙa mishi ba tare da an lissafa ba saboda amana. Haka wanda za a kai matan shi ma zai amshi wannan abun ba tare da ya lissafa ba ko ya tafi da in ba a gani. Haka aka kula wannan abun ba dan kuma ba sai dan amana. Saboda haka ku sani tasha ba gidan banza ba ne. Tasha gida ne na neman abinci. Tasha ba gidan banza ba ne. Mu yi ƙoƙari wannan shugabannin mu gwadi cewa a'a, tasha wurin sana'a ne. Maganar da ake mana da an ce dan tasha, abin da aka ɗauka da iska dan tasha, wannan abin da ake nuni na dan tasha ba haka ba ne. Saboda haka don Allah jama'a muna kira gare ku, ku da shugabanni da kuma waɗannan da kuma ake jagoranci a kansu, su ji tsoron Allah su wa shugabannin da'a, su kuma shugabannin su ji tsoron Allah su wa waɗannan da aka ba su su yi kiwo ƙarƙashin su, su musu adalci. Da fatar Allah shi mana jagora. Kuma kamar yadda muka ji mai girma gwamna ya kaddamar da aikin tasha a Birnin Kebbi, muna roƙon Allah kamar da mai girma gwamna ya faɗi, Allah ya bashi dama ya zo ya yi muna nan da sauran wasu wurare. Amma dai kamar wasu wurare muna roƙon Allah ya taimaka mana a fara yanzu. Da fatan Allah shi mana jagora. Muna roƙon Allah ya sa a wata wannan rayuwar taron lafiya. Waɗanda suka zo nesa da kusa, Ubangiji Allah ya maishe su gidajen su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.